Kullum muna sake jin daɗi, muna sake samun nutsuwa akan abubuwan da muka ga suna ta faruwa. Kuma bi iznillahi ta'ala, wannan addu'o'i da ake yi, insha Allahu, yadda muka roƙa haka zai tabbata bi iznillahi ta'ala.
Jama'ar a jihar Kano, kowa ya kwantar da hankalinsa. In Allah ya yarda, Abba zama dara albarkacin Muhammadin Rasulullahi. Allah kai mana dan manzan Allah.
Ga abu namu ne kuma mutane ana ƙoƙarin a ƙwace, kuma ba wanda zai iya tashi saboda manyan mu su ma ba sa son gaskiya. To ni mamakin da yake damuna kenan. Ni na san komai na Allah ne.
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Mun zo nan ne ba don komai ba saboda mu sake jaddada addu'a akan addu'o'i da ake ta yi. Wannan addu'o'i muna yi, wasu suna mana dariya, suna cewa suna da sama. Mu kuma mun san ba wani sama da ya wuce wannan saman da ake magana. Wasu, wani in zai zalunce ka sai ka ce ka bar shi da Allah, sai ya kalle ka sai ya ga kamar ma baka da hankali. To idan ya tsaya ya nazari, shine ba shi da hankali. Allah shine malikul mulku tutul mulku. Tun kafin a yi wannan zaɓen daman suke cewa ko mun ci ma sai sun ɓaci. To kaga tun daga nan mutum ya shiga wato hurumin Ubangiji kenan. Ka ce ko kaza yayi kaza sai na yi kaza. Waye yake yi? Allah ne yake yi. Tun kafin a yi a ce in an yi kaza, in an yi me me me. To kuma alhamdulillahi, yadda gaba ɗayan mu 'yan Kwankwasiyya muka mai da komai ga Ubangiji, aka ajiye komai da komai. Daman da ba mu da ƙarfin, shi ya ba mu. Suna da ƙarfin mulkin gwamna a lokacin, suna da ƙarfin mulkin 'yan majalisu a lokacin, na tarayya da na jiha duk suna da shi. Suna da local government chairman 44, suna da sanatoci da yawa, sannan kuma suna da perm sec da duk wasu mutane na gwamnati wanda suka fito suka ce girmanka akwatinka. Duk wani wanda yake wani ma'aikacin gwamnati dole ya je ya shiga siyasa ya kawo kuri'u, in ba haka ba a bakin aikinsa. Dukansu suka fito, aka haɗa da taliya, aka haɗa da kuɗi, aka haɗa da duk abin da aka haɗa. To amma sai Allah ya nuna shine mai bayarwa, shine malikul mulku. Duk da wannan Allah ya ba mu. Suka ce za a inconclusive, ba a yi ba. Suka ce to ba za a rantsar ba, aka rantsar, ba a ba da takarda ba, aka bayar. To ba zai shiga ofis ba. Yanzu dai abubuwan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi na alherai a Kano, ko 'yan Kwankwasiyan ba za su iya lissafa ba, ko 'yan Kanan, sai dai wani ya lissafa wani ya manta da wani. Kuma kullum rana ta Allah bujiro da su ake. Mu wannan duk shine abin da muke wa, ba 'yan jari hujja ba ne mu. Ba zan taɓa manta ba, zamanin Kwankwaso, shekararsa 4, shekararsa 8, mun yi supporting ɗinsa a 2011 zuwa 2015. A wannan lokacin shekara 4 aka yi, ni ko gidan gwamnati ma ni ban taɓa shiga ba. Ban taɓa zuwa na ce a yi min kaza ko a bani kwangila ko a yi min wani abu. Amma kullum ina alfahari, ina tunƙaho da mulkinsa. Saboda me? Saboda jama'a da yawa sun amfana. Jama'a da yawa sun an yi abubuwa da yawa wanda har yau ana cin gajiyar wannan. Kuma yau gashi Allah Ubangiji ya kawo mu wani ɓangaren, mun sake samun a gwamna ƙarƙashin Kwankwasiya, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma yana kwatanta, kuma alhamdulillah mutanen Kano suna jin
Bayan shi wannan taron addu'a, me ita wannan ƙungiya ta kuma take yi game da wannan yanayi?
To wannan taro na addu'a, kamar yadda kusan kowa a misali kowane ɓangare yake addu'a, wanda daman can muna yi a ɗaiɗaiku, shi ma muka ga to ya kamata a zo gaba ɗaya kuma a taru a yi. Duk wata addu'a da kuke gani ana posting a social media, a abin nan da dai sauransu, a kafafen duka-duka, a kashi 100 ba su kai kashi 5 ba na wanda ake yi wanda ma mutane ba su sani ba. Wannan kawai wasu suna yi ne domin a fargar da wasu su ma su tashi su yi, shi ne kawai. Amma ba don haka ba ma da a sirrance za mu yi ma ba tare da kowa ya sani ba. To amma wani lokacin wani ya ga kana wani abu, shi ma kuma zai sake tashi, zai jajirce. Kuma alhamdulillahi, kullum muna ganin nasarori, kullum muna sake jin daɗi, muna sake samun nutsuwa akan abubuwan da muka ga suna ta faruwa. Kuma bi iznillahi ta'ala, wannan addu'o'i da ake yi, insha Allahu, yadda muka roƙa haka zai tabbata bi iznillahi ta'ala.
Sunana Sharif Abubakar Muhammad, mai laƙabi da Taɓule.
To me zaka ce game da wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, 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 wannan ƙungiya dama 'yar halakci.
Kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wannan ƙungiya aikinta kenan tun daga lokacin da aka ƙirƙire ta, abin da ta fara yi kenan, abin da ta saba yi kenan. Wannan ƙungiya, wannan ba shine karo na farko ba tana yin sa 44 local government a cikin soraye da lunguna, masu dala'il khairat, masu karatun Qur'ani, masu ishiriniya, alburda, duk suna yin wannan. To wannan abu da aka zo yanzu ya zo haka yi wannan kiki kaka, shine wannan ƙungiya ta ce da wannan addu'o'i da take 44 local government, to a fito da yara da maza da mata, mu fito mu haɗu a nan kwai da kwarkwata, kuma mu daɗa yi wa Allah godiya, mu ci gaba da wannan addu'a da muke. Dama ba dare ba rana aikin kenan yin addu'a. Komai Allah ya ba mu nasara, kuma mun san muna kan nasara da izinin Allah. Saboda haka Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wannan abu kuma Allah ya ba mu nasara da rinjaye. Wannan gwamna namu muna ci gaba da yi masa addu'a. Dama ba mu taɓa ɗar ba, kuma mun tabbatar Allah yana bayan masu gaskiya. To mun tabbatar Allah ya ba mu nasara, mu ci gaba da addu'a. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Dadi Hikima, wanda aka fi sani da Abale ko Sanda, sauran na ragon da ake goga mun a gadon da muke goga. So wannan tafiya da ita ake kira Kannywood Movement for Kwankwasiya. To wata 'yan ƙwarya-ƙwarya ƙungiya ce ta 'yan Kannywood da aka haɗa saboda samar da haɗin kan mu 'yan fim a cikin tafiyar Kwankwasiya.
To me kuke so ku cimma misali?
Eh, abin da muke so mu cimma, mun zo dai komai mun san a gurin Allah yake. Kuma kafin ma a zo a yi wannan saukar da addu'o'i da ake ta yi, mulki dama mun san na Allah ne. To ga halin da ake ciki, to dukkanin wani tsanani akwai sauƙi in ka fawwala wa mai duka. Shine muka zo muka yi addu'a saboda mu ƙara jan hankalin masoyanmu na duniya baki ɗaya da su ma su taya mu da addu'a. Wannan hargitsin da ake ciki, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi?
Eh, muna da ƙwarin gwiwa. Ai kamar yadda na goga, mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so, ko da ku a cikin wuta ne. To da ikon Allah da girman Allah, Kano ta Abba ce.
Insha Allah. Wasu za su ce kusan an yi zaman
Saboda haka ai mai duka ba shi da sabon aiki. Tun kafin wanzuwarka da shekaru da yawa ya rubuta me za ka yi, lokacin da za ka yi da lokacin da za ma ka baje. Saboda haka ba mu da wani tararrabi, muna da ƙwarin gwiwa da ikon Allah da girman Allah. Jiya ai ka gani, wani wanda yake jihar Kano ya ga yadda Allah ya yi ikonsa. Saboda haka ba wani abu ko ɗar ba mu da shi, Allah zai tabbatar da alkhairi.
To amma wasu na ganin cewar an yi shari'u har guda biyu a kotuna daban-daban a baya, me yasa sai a wannan karan za a ga 'yan Kannywood din suna gudanar da addu'o'i?
Eh, to ai a ɓoye muke yi. To wannan kuma mun yi ne saboda masoyanmu da suke jihar Kano gaba ɗaya da wata ƙasar ma don su yi addu'a su ma su san ga, tunda mun san dai abin na Allah ne. To in muka yi addu'a, in Allah da Allah zai tabbatar.
To abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'ar a jihar Kano, kowa ya kwantar da hankalinsa. In Allah ya yarda Abba zama daram, albarkacin Muhammadin Rasulullahi. Allah kai mana dan manzan Allah. Allah mun sani ba mu da kowa sai kai, kuma kai kake mana. Wa'annan mutanen albarkacin Annabi ba za su. In Allah ya yarda Abba zama daram, iya abin da zan yi.
Wai da gaske ne akwai kayan naka a kusa?
Akwai kaya, custom sun tare, amma sun tafi hutun Christmas ne. In Allah Ubangiji ya sa suka dawo, akwai wanda muka yi alkawari da shi, tunda mun bi ka'ida kuma za a saki in Allah ya Amin ya Allah.
Allah ya kasu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, babu abin da zan ce ga wannan taro da muka yi sai dai illa Ubangiji Allah tabbatar mana da nasarar mu. Allah kana gani, iyayenmu da kannanmu da 'ya'yanmu da matanmu muka fito muka zaɓi abin da muke so, ana neman a canza mana da abin da ba ma so. Ubangiji Allah, saboda hasken fuskar Annabi Muhammadu, Ubangiji Allah ka tarwatsa niyyar waɗannan mutanen. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da nasarar mu dan alfarma Annabi da Alƙur'ani. Allah ba mu da ƙarfi, Allah kai ne ƙarfin mu, Allah kai mana duk abin da kai mana daidai ne. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da nasarar mu. Ubangiji Allah ka tabbatar wa da Abba Kabir Yusuf kujerarsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai komai mai kowa. Wannan taro da aka kammala yanzu na addu'a akan cin nasarar gwamnan Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji ya amsa dukkanin addu'o'in da aka yi, kuma Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa kuma mu ji alkhairi, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Yadda zan iya cewa kenan. Allah ya ba mu nasara a kotu.
So wannan taro abu ne mai muhimmanci, mai kyau da muka shirya shi a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Kannywood Movement for Kwankwasiya. Kowa ya sani, wanda yake sana'ar fim ya sani, ba mu da wani gata da ya wuce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya yi mana abubuwa da yawa wanda ake ganin mu har sana'ar ta zama sana'a muka kawo ga yanzu. So to ina kira ga wanda ma ba sa cikin wannan tafiyar ta Kwankwasiya, 'yan Kannywood.
Da su maza su shigo cikinta, sannan kuma su ci gaba da fatan addu'ar Allah ya taimaki gwamnanmu, Allah ya bashi nasara a kotun koli, ya zama mun ji labari mai daɗi. Shine dalilin da ya sa muka shirya wannan taro na addu'ar neman nasara.
Ni sunana Ainawa Ade, SA na gwamna kan Kannywood, Special SA na gwamna kan Kannywood.
Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi tun bayan da aka yi zaman shari'a kuma gashi da?
Abin da dai na sani, na san Allah ba azzalumin kowa ba ne. Kuma duk inda gaskiya yake, ko an daɗe, dole gaskiya wata rana sai ya fito. Ni na sani in Allah ya yarda, da izinin Allah, mu ne da nasara. Saboda wannan mutanen abin nasu mamaki yake ba. Ni ba ko bacci ba na iya yi ba. In kun gani za ku ga duk na mammole na yi wa saboda bacin rai da rashin bacci, abin yana damuna. A ce shekara 8 ana abu ɗaya kullum kullum. Inconclusive mu muka ci, kuka ƙwace a hannunmu. Ba mu damu ba, wannan kuma karo namu ne, muna kai ma an yi rantsuwa, an yi komai. Kai,
Amma Hajiya, za a ce rashin baccin ki kamar firgici ne, tun da shi sun yi nasara a kotu ta ɗaya da kuma kotu ta biyu, ta ukun ma fa za a ce kamar gwiwar ku ta sake.
A ba ta sake ba. Mamakin da nake yi shine wai duniya nan, Najeriya nan yana ban mamaki. Ga abu namu ne kuma mutane ana ƙoƙarin a ƙwace, kuma ba wanda zai iya tashi saboda manyan mu su ma ba sa son gaskiya. To ni mamakin da yake damuna kenan. Ni na san komai na Allah ne. Idan Allah ya yi nufinsa namu ne, dole namu ne. Ba yanda za su.
A kwanakin baya an ga wani faifan bidiyon kina yawo cikin harshen Yarabanci, kina kira ga shugaban kasa wajen ya sanya baki abin da ya shafi shari'ar jihar Kano. Shin kin fuskanci akwai cikin gida ne al'amarin ya sa kika koma wancan yare na gida?
Ai bari in faɗa maka. Kowa yana son nashi. Naka naka ne, in ji Hausawa. Yanda na yi wa Baba Tinubu magana, arkarin magana na yi a ciki, na ce mishi in fa gida ya tsaru, mai gidan ne yake ƙoƙari a gidansa. In kwa gida ya lalace, shi ma a tambaye shi. Yana nufin Najeriya shine shugaban ƙasar Najeriya. Yanzu a misali a tabo Kano, idan aka tabo Kano ai komai zai iya faruwa. In ku an fara fitina a Kano, zai shafi all over Nigeria ne, ko ina zai shafa. Shi yasa na yi mishi wannan kiran, kafa yayi bacci, in yana bacci ma ya tashi ya sha ruwa ya wartsake, saboda ga lalata nan ana shiryawa, kuma in abin nan ya ɓaci zai taɓa ko ina da ko ina. In ya taɓa ko ina da ko ina, shi ma kanshi bai da kwanciya hankali.
To ga dai sai doji waɗanda bana gane su a kullum. Bari in ji wace wannan.
Hassana ce, Hassana Musa.
To, To me za ki bayyana ga
Husaina Musa. Eh, abin da zan bayyana shine mun zo an kani an zo an haɗu an yi addu'a ta neman nasara an Abba Allah Ubangiji ya ba su nasara, dama shine mai nasara. Muna addu'a kuma mun san Ubangiji insha Allah Allah ya karɓa addu'a. Allah zai tabbatar masa da nasara.
Alhamdulillah.
Muna Allah ya ba Abba gida gida nasara, dama nasara bi iznillahi ta'ala Allah ba zai ba azzalimai nasara ba, Allah zai ba shi nasara. Sai Allah Ubangiji Allah ba shi nasara. Mu gode, mu gode, taimaka mu, Allah ya ba mu gaskiya mu.